Barka da zuwa masu albarka. Yau shirin namu ɗaya ne rahoto ne guda ɗaya daga cikin rahotanni da muka tanadar muku a jerin rahotanni da ka zuwa a wannan sati. Wato wannan ba wani rahoto bane illa rahoton Epstein File, wato attajirin nan na Amurka mai asalin suna Jeffrey Epstein, attajiri ɗan Amurka mai kuɗi da jiragen sama na kansa a tsibirin masu zaman kansu. Kuma yana hulɗa da shugabannin 'yan siyasa, attajirai, sarakuna da fitattun mutane, wanda aka kama shi da zargi lalata da ƙananan yara mata, safarar mutane wato sex trafficking, yin amfani da iko kuɗi wajen rufe laifinsa. A shekarar 2019 Epstein ya mutu a gidan yari inda aka ce ya kashe kansa. Amma mutane da dama sun kasa yadda da maganar cewa ya kashe kansa, suna gani dai akwai tambayoyi a cikin wannan maganar mutuwar tasa da ke buƙatar amsa. Wanda Epstein file suka ƙunsa su ne takardun kotu, shaidun waɗanda aka zalunta, sunayen mutane da suka yi mu'amala da Epstein, bayanai dai akan jiragen samansa da tsibirinsa. Wannan takardu sun jima a rufe, amma daga baya kotu ta fara fitar da wasu daga ciki fili domin al'umma su san me abun me yake tafiya ko me ya wakana. A inda abin da ya fi tayar da hankali shine sunayen manyan mutane masu iko sun bayyana a cikin shaidun. Amma abin da za mu fahimta a nan shine bayyanar suna a cikin takardu ba laifi ba ne, ba kuma yana nuna lalle mutum na cikin masu aikata laifi ba, amma yana buƙatar cikakken bincike domin gaskiya ta yi halinta. Dalilai da dama daga ciki, Epstein ya bai yi aiki shi kaɗai ba, ya samu kariya na tsawon shekaru. An yi zargin ana rufe gaskiya saboda iko da kuɗi. Mutuwarsa ta katse yiwuwar jin cikakken bayani daga bakinsa. Wannan ya sa mutane ke cewa, shin adalci na aiki ga talaka ne ko ga talakawa ne kawai? Wannan labari yana koya mana abubuwa masu muhimmanci. Safarar yara ba matsalar ƙasa ɗaya ba ce. Idan manya suka shiga laifi, adalci na iya durƙushewa. Dole ne jama'a su nemi gaskiya da adalci. Muryar waɗanda aka zalunta ta fi kowane iko ƙarfi. Idan aka bari irin wannan ya wuce, to kowa na iya zama wanda aka zalunta gobe. Yayin da badakalar Epstein File ba ta ƙare ba, har yanzu duniya na nan tana jiran gaskiya, adalci, hukunci ga duk mai laifi, ko wane ne shi. Tambaya a nan ita ce, shin gaskiya za ta fito gaba ɗaya, ko kuwa iko zai sake cin nasara a kanta? Ku kasance da mu a rahotonmu na gaba domin samun cikakken labari. Kana ku aje mana comment a comment section, wato tsarin bayyana ra'ayoyi, domin samun kyakkyawar fahimta tsakaninmu da ku. Ku danna mana like, ku yi share, sannan ku danna mana subscribe, ku yi comment, kuma ku yi subscribing domin samun irin wannan bincike da zarar an ɗora za ku mu kawo muku. Mu zama lafiya.